Kafin in kawo abin da aka nemi magana, muna da koke, Your Excellency, mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ya kamata a sani ɗariƙar Tijjaniya ba ƙungiya ba ce, saboda babu da ciyaman, babu sakatare, ba ma'aji, ba wata ƙa'ida ta ƙungiya. Amma akwai ƙungiyoyi wanda ke ansa dukkan buƙatoci na ƙungiyoyi, in an buƙace mu za mu kawo su, kamar da muka ba Malam Umar Hassan. Da aka ɗauki cewa ƙungiyar ɗariƙa, to muna da zawiyoyi kamar da mai girma gwamna ya sani a kowane wuri, kuma iyayenmu da kakanninmu suna nan, shugaban malamanmu, za a zama kamar mun ci musu albasa da bakinsu, hukuncin mu ba zai zartu ba. Da haka muna roƙon mai girma gwamna, yadda aka karɓi wannan baƙunci, a ba mu wani lokaci wanda za mu kira su dattijawan nan, shehunanmu da halifofi da muƙaddamai, a zo su gana da mai girma gwamna su mishi addu'a ido da ido in an ga ya dace. Muna godiya da wannan dama da aka ba mu, muka shiga cikin wannan tawaga za a taya mai girma gwamna murna da kuma mishi fata alkhairi. Murna saboda da shi da al'umma Allah ya biya buƙatar su, ya ba su abin da suke fata na wannan jagoranci naka. Idan ka nemi abu ga Allah, Allah ya baka, wajibi ne ka yi godiya. Da haka muna godiya ga Allah, kuma muna taya ka godiya da Allah cika wannan buri bayan ƙalubale iri-iri da aka gamu da su. Allah Ubangiji ya taimake ka, Allah Ubangiji ya baka ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora maka. Ya mai girma gwamna, wannan kujera da ka hau, kujerar mulki, tana da girma wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, tana da muhimmanci, amma ga wanda ya riƙe ta da haƙƙinta. Kusan ba wani abu na arziki da addini wanda ya kai kujerar da ka hau ta shugabanci in an riƙe ta da haƙƙinta. Manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, adalcin da za ka yi na yini guda wurin Allah ya yi ibada shekara 70. Sannan manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, duk cikin mutane wanda Allah ya fi so, wanda ya fi kusa ga Allah, shugaba adili. Amma kuma duk wanda Allah ya fi ƙi, wanda ya nisa ga Allah, ja'iri, wanda ba adili ba, azzalumin shugaba. Sannan ya mai girma gwamna, kullum in dai ka yi adalci, ka riƙe kujerar da haƙƙinta, duk ibadar da wani a cikin jihar Zamfara, in Allah ya karɓa, zai baka lada kamar wanda ya bashi. Idan ka tashi ka yi sallah, ka yi sallah, Allah zai karɓe ta madadin sallah 70,000. To amma kuma in ba a riƙa ta da haƙƙinta ba, to manzo Allah ya yi ma Abu Zarr al-Ghifari wata bulala. Abu Zarr al-Ghifari, manzo Allah ya ce ma sahabbai, cikin ku wa zai mana alƙawali idan na bar duniya ya tsaya ƙyam yadda zan bar ku har mu gamu gaban Allah? Kowa sun koyar da kai. Abu Zarr al-Ghifari ya tashi ya ce, ni ya Rasulullah ne maka alƙawari, ba gudu ba ja da baya. Amma duk da wannan ya ce, ya Rasulullahi, kana ba mutane sarauta, ka ba ni mulki na wata ƙasa. Ya ce, ya Aba Zarr, innaha amana wa innaha la khizyun wa nadama yawmal qiyamati illa man akhadhaha bi haqqiha. Ya ce, Abu Zarr, kai mai rauni ne. Abin da an raune shi, shi ga yi itikadin shi haramun ne wani musulmi ya kwana da kwabo cikin aljihu dai, saboda cikin musulmi akwai mai buƙatar wannan kwabo. To za ka kwana da kuɗi ga ɗan uwanka cikin buƙata da yunwa? Da haka ga Abu Zarr haramun ne. Allah shi kakka yi shugabanci ko na mutum biyu, kakka kuma riƙe amanar dukiyar maraya dan ba za ka iya ba. Ya ce, Abu Zarr, kana da rauni, shugabanci amana ne, akwai daɗi ce, amma kunya ce da wulakanci gobe kiyama sai wanda ya riƙe ta da haƙƙinta. Ya mai girma gwamna, muna fatar Allah ya sa ka yi ƙoƙarin kwatanta adalci gwargwadon ikonka, kuma Allah ya sa ka dace da yardar Allah. Ya mai girma gwamna, shekara 24 kusan haka ana aiwatar da shari'ar musulunci, kuma duk duniya Zamfara ta ɗaukaka saboda aiwatar da shari'ar musulunci. Muna fatan zuwan ka za ka yi gyare-gyare a wurare barkatai. To hatta wurin aiwatar da shari'ar musulunci a san gyaran da aka yi, za ka ba alamar cewa ka yi gwamnan jihar Zamfara shekara 8. Wanda yake kuma wannan Har zuwa gobe kiyama za ka ga da Allah kana shaida cewa da na riƙa jihar Zamfara na yi kaza ga addinin ka ya Allah. Kuma ka sanya mai girma wannan mutum a bai da kasani kuma fiye da ni, akwai cikakken mutum, akwai rabin mutum, akwai wanda ba kowa ba, ba komai ba. Cikakken mutum wanda adda ilimi da hankali da sanin ya kamata, kada a cewa kawai mai girma gwamna an san duniya, ana da ilimi, an san komai wanda je ya dawo, da ba dan addini ba idan ka ba zai karɓi shawarar kowa ba. To wanda an haka kuma amma ya zamo yana shawara, wa amruhum shura bainahum. Alayhi salatu wassalamu shine a rajulul kamil, mutumin da yake ya cika 10, ya cika 100, ya cika dubu miliyan nawa. Za Allah bai dan adam kamata ba, ko da ƙudurin zai babu sa, amma duk da al'amarin gida ne zai share da sa. Ya mai girma gwamna, muna fatan ka zamo mutum cikakke, ga ilimi, ga ƙwarewa, ga sani ya kamata, kuma ka zama mai shawara ko mai kuma shawara. Rabin mutum, mutum wanda adda ilimi da ƙwarewa da hangen nesa, amma ya wadatu da ra'ayi ne, bai karɓar ra'ayin kowa, wannan rabin mutum. Ko mutumin da bai da ra'ayi amma shi ko komi sai ya shawara, rabin mutum. Wanda ba kowan kowa ba, wanda yake bai da ilimi, bai da ra'ayi, bai da hangen nesa, kuma ba ya shawara. Ya mai girma gwamna, shekara nawa ana mulkin jihar Zamfara kafin shi, da hankalinka da girmanka da wadatarka aka yi, dukansu wa'azi ne gare ka. Ka ga wanda ya abun ƙwarai, ka ga yadda ya ƙare. Ka ga wanda ya ba haka ba, ka ga yadda ya ƙare. Da haka amfanin sanin tarihi aiki da shi. Muna fatan cewa ka yi ƙoƙari, Allah ya taimake ka kan yin abin da daidai, kuma Allah Ubangiji ka bai da maimaita na faɗa zan maimaita, Allah baka mashawarta na ƙwarai kuma ya baka iko da shawarar su. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.